Muni khabitha. Fayaquluna fulan ibn fulan bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya hatta yuntaha bihi ila samai dunya fayustaftahu lahu fala yuftahu lahu. Wato wannan ran duk sanda mala'ika ya tambaya sai ya ce wane ne dan wane, za a faɗa amma da suna mafi munin sunan da ake kiran shi da shi a duniya. In aka je sama za su nemi izini su wuce, amma nan ba za a buɗe musu ba. An buɗe mana ƙwarai ya wuce har sai da ya kai rai ta kai sama ta bakwai, sannan aka ce a dawo da ita cikin jikinta, amma wannan ba za a buɗe ba. Sun maƙara a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta wannan aya da yake ba da wannan labari, yake cewa la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Ba za a buɗe musu ƙofar sama ba, sannan kuma ba za su shiga aljanna ba har sai in raƙumi zai iya shiga ta cikin kafar ramin allura ya wuce. Wato kalma ce da take nuna har abada ba su ba aljanna. Allah ya tsare mu. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla uktubu kitabahu fi sijjin. Allah ya ce ku rubuta shi cikin sijjin, ku rubuta shi cikin kaskantattu, littafin ƙasa. Fil ardi sufla, wannan littafi a can ƙasa yake, wancan a sama, illiyin a sama, amma wannan a can ƙasa yake. Thumma yuqalu a'idu abdi ila al-ardi fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Sai Allah ya ce kuma yadda bawan ƙasa, domin nan ne musu alƙawari, a nan na halice su, nan zan ajiye su, nan zan tada su ranar alkiyama. Fatutrahu ruhuhu min as-sama'i tarhan hatta yaqa'a fi jasadihi. Shi ba dawo da ran za a yi ba, sai a wurgo ran daga sama, ran ya bugi gangan jikin ya dawo ciki, wato a wulakance. Sun maƙara'a, sai manzo Allah ya karanta wannan ayar, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fataqtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda ya ma Allah shirka, ya mai kishiya, wato kamar ya faɗo ne daga sama misali, shi a wulaƙance ya lalace, tsuntsaye kuma su zo su ɗauke su ci, wurga shi cikin wuri mai nisa. Wato adu ruhuhu fi jasadihi, sai a dawo da ran shi cikin jikin shi. Qala, sai ya ce fa innahu la yasma'u khafqa li ali ashabihi. An gama mai wanka ko an gama shirya shi, an sa shi cikin kabari, yana jin takun duk mai komawa, duk mai komawa yana jin takun shi. Wa yatihi malakani shadida intihar, wato sai mala'iku biyu shi ma su zo mai, za su yi mai tambayoyi wanda suke da tsanani. Wa julsanihi fa yaqulani lahu man rabbuk, fa yaqulu ha ha la adri. Wato tambayan farko da za su mai, sun zo da wannan siffar tasu mala'ikun wanda yake akwai tsoro, Munkar da Nakir, kamar yadda ya zo cikin ruwaya ingantacciya, sunan su kenan. Za su zaunar da shi su tambaye shi wane ne abin bautanka, sai ya ƙara saboda firgici ya ce ban sani ba, wato bai san ma wane ne abin bautan shi ba. Fa yaqula la, a nan duniya ya shagalta da wasu abubuwa daban har bai san abin bautan shi ba. Sai su ce mishi ma dinuk, fa yaqulu ha ha la adri. A cikin firgici zai daɗa firgici ya ce ban san addinin ba, wato bai san addinin shi ba. Fa yaqulani la fama taqulu fi hadha ar-rajul, sai su sake tambayen shi su ce to me kake faɗi game da wannan mutumin da zai bu'itha fikum, wanda aka aiko shi cikin ku? Fala yahtadi lismihi fa yuqalu Muhammad, fa yaqulu ha ha la adri. Wato zai rude, ba zai iya sanin sunan shi Muhammad ba har ya faɗa, saboda a nan duniya bai kasance tare da shi ba, sai ce bai sani ba. Sami'tu an-nasa yaquluna hadha, wato na ji mutane suna faɗin haka ne, shi ma ya faɗa dai ko ya ji mutane dai na faɗi amma shi bai sani ba. Fa yuqalu la daraita wala talauta.
Sai mala'iku su ce mishi, baka sani ba kuma baka karanta ba, baka yi karatu ba, baka sani ba. Wato kawai dai yana nan zaune yana bin duniya yadda ta kada da shi. Fa yunadi munadin minas sama'i an kadhaba, sai sauti daga sama ya ce wannan yayi ƙarya. Anan ba amma nasabta shi ga bawa na ba, can an sadaka abdi, amma anan kawai aka ce an kadhaba, yi ƙarya. Fa afrishu lahu minan nari, ku shimfiɗa mishi shimfiɗan wuta, ita kanta zafi take shimfiɗan wuta. Waftahu lahu baban ila nar, ku buɗe mai ƙofar wuta. Fa ya'tihi min harriha wa samumiha wa yudayyiq alayhi qabru, ku buɗe mai ƙofar wuta, ƙuncin wuta ya riƙa shigowa cikin kabarin shi, sannan ku ƙuntata mai kabarin shi. Umarni ne daga Allah zuwa ga mala'ikun Allah, ka tsare mu. Hatta taktalifa fihi adla'u, saboda kuncin kabari har kafaɗin su biyu su haɗu, kafaɗan dama da kafaɗan hagu su haɗi, saboda kuncin kabari da aka matse shi da shi. Wa fi riwaya, wa yumathil lahu rajulun qabihul wajh, sai wani mutum ya zo mishi cikin kabari amma da mummunan siffa, qabihul thiyab muntinur rih, tufafin da muni ba kyan gani, warin da muni ba kyan ji. Fa yaqulu abshir billadhi yasu'uk, ina maka bisharan da abin da zai bata maka rai yau. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, yau ne yininka da aka yi maka alkawari, in ji wannan mutumin. Fa yaqulu wa anta basharaka Allahu bishar, man ant? Sai wannan mamaci ya ce kai ma Allah ya ma bishara da sharri, waye kai? Fa wajhuka alwajhu yaji'u bishar, fuskanka na zuwa mana da sharri. Fa yaqulu ana amaluka alkhabith, sai wannan mutum ya ce ai ni ne mummunan aikin da kai. Aikin da kai yana haɗuwa zai bayyana a matsayin mutum, haka Allah ya so ya kasance. Kamar yadda mutuwa kanta Allah zai sa ta ranar alkiyama a matsayin dabba rago, ya kirawo 'yan aljanna ya kirawo 'yan wuta. Kun san wannan, kowa zai santa, ya ce mutuwa ce, sai a yanka ta. In an yanka ta ba sauran mutuwa, 'yan aljanna ku ji daɗi, 'yan wuta kuma ku ji kunci. To Allah yana sanya wasu abubuwa cikin sura domin wani sako da yake isarwa. To haka aikin da muke yi yau za a tattara mana shi a matsayin mutum ya kuma shigo kabarinmu, kamar yadda manzon Allah as-sadiqul masduq yanzu yake ba mu labari akan yadda wannan abu zai kasance. Kada ku mance fa duk wannan bayani yana yi ne a makabarta. Ya tattaro mutane, ya zauna yana buga sanda a ƙasa, suka zauna gefen shi, yake musu wannan wa'azi domin su ji cewa lallai akwai tafiya babba a gabanmu. To shi wannan mutum da bai aikin alheri ba, a daidai wannan lokaci mutum zai shigo da mummunan siffa ya ce ai shi ne aikin da ya kasance yana yi a duniya. Fa wallahi ma alimtu illa kunta bati'an an ta'atillahi sari'an fi ma'asiyatillah fajazaka Allahu sharra. Sai wannan mutum ya ce ni wallahi dama duk sani na da kai a duniya, duk wani aikin alheri jinkiri kake mai, duk wani aikin sharri sauri kake yi kaje gare shi. To Allah ya saka maka da sharri. Abin da yake gaya mishi kenan. Thumma yuqayyadu lahu a'ma asam abkam fi yadihi mirzannatun law duriba biha jabalun kana turaba. Sai kuma ya ga wani mala'ika na daban, baya ji baya gani, ba kuma ya bai kunna, bi ma'ana baya jin ko da an yi ƙara, bai kuma ganin halin da mutum yake ciki, bai kuma magana. Yana riƙe da abun bugu wanda inda za a bugi dutse da shi, manzo Allah sallallahu ya ce wannan dutsen zai zamo ƙasa saboda ƙarfi da nauyin wannan abun bugu. Amma duk da haka fa yadribuhu darbatan hatta yasira biha turaban. Shi wannan mutum a kabari za a bige shi da wannan ƙarfe, wannan har ya zamar da shi ƙasa, wato ya faffasa shi gaba ɗaya. Thumma yu'iduhu Allahu kama kana, sai Allah ya dawo da shi kamar yadda yake. Bayan an buge shi ya zamo ƙasa, sai kuma ya dawo kamar yadda yake. Nau'in azaban da za a yi mai kenan.
Wallahu almusta'an, Allah ya tsare mu daga wannan azaba. Fa yadribuhu darbatan ukhra, ya sake bugun shi bugu na biyu. Fa yasihu sayhatan, sai ƙara wata ƙara mai tsanani, yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalaini. Komai da komai Allah zai sa ya ji wannan ƙara banda mutum da aljani. Mutum da aljani ne kawai ba za su ji ba, in ji manzo Allah sallama, amma komai zai ji. Kenan dabbobi ma za su ji, amma mutum da aljani ba za su ji ba. Thumma yuftahu lahu babun minan nari, sai a buɗe mai ƙofa na wuta. Fayumat min furushin nar, sai a shimfiɗa mai shimfiɗan wuta. Fa yaqulu rabbi la tuqimis sa'a. Amma shi saboda tashin hankali ya san sa'a ta fi tsanani, sai ce ya Allah kar a yi tashin sa'a, abu ne da sai an yi. Amma mutumin kirki kuwa zai roƙi Allah ne Allah ya tada sa'a domin ya haɗu da iyalan shi da dukiyan shi da sauransu. Amma shi wannan sai ya nemi kada a yi, wanda yake addu'a ce ba za a karɓa ba, domin tabbatacce ne cewa za a yi wannan yini. To wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin tafiyar da take gabanmu, ya kamata kowa ya tunani, ba wasu ba ne daban za su yi wannan tafiya, mu ne, da mai magana da mai sauraro, mu ne za mu yi wannan tafiya. Yaushe? Ba wanda ya san rana, amma kuma tabbas wannan tafiyan tana nan. Don haka mai makan mu tunani, akwai haƙƙin wani a kanka, mayar mishi da haƙƙin shi. Kana jinkirin tuba, hanzarta tuba daga laifin da kake yi, don baka san ranar. Zuciyarka ta ƙeƙashe, to yanzu ta yi sanyi. Wani al'amari na duniya ya tsole ma ido, yanzu ka ajiye shi gefe, bai da wani kima. Dole ne mu san cewa tafiyan nan ta gaske ce. Mafi girman guzuri shine tsoron Allah. Ya Allah, ka azurta mu da tsoronka, ka datar da mu da abin da kake so kuma ka yarda da shi, ka tsare mu daga sharrin wuta da azabar kabari. Tashi mai sallah.